Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Mai karatu, kar ka manta mana cikin darasinmu na littafin Duniyar Electronic da Hausa, kashi na biyar, e-machine kenan. Mun yi darasi ɗaya, uku. Kafin mu je shan ruwa, mun yi magana akan DC motor da rabe-rabensa. To, a wannan zaman insha Allah za mu ci gaba a inda muke magana akan rabe-raben DC motor. Muka ce akwai DC brush DC motor, akwai brushless, akwai kuma coreless ko kuma ironless DC motor. To, na farko, brush DC motor. Brush DC motor shine DC motor wanda yake da brush da commutator a jikinsa, amma sai dai lokaci zuwa lokaci yana bukatan kulawa ko canza brush ɗinsa, kamar yadda muka faɗa ma. To, ga zanensa, kaga wannan mayan ƙarfe ne, north pole, nan kuma south pole. Wannan kuma fa brush ɗin, ga sunan, kaga ta nan ɗaya, ga brush ɗaya, su suke ɗaukan wutan batir. Dama akan brush yake, shi zai zo ya kawo wuta ɗin ya sa shi a jikin wayan nan. To, brush, ga commutator, kaga wannan wajen shine inda abin nan ɗin commutator yake, kaurin nan, tunda commutator in ya ji wuta ya juya shaft. Wannan kuma za ka ga winding, ga winding. Menene winding? Wannan da jan waya da ake nadawa. Nan kuma fa armature, ga armature ɗin gaba ɗaya. To, wannan mafi ƙarancin zanen DC motor kenan ta ciki, south pole da north pole, mayan ƙarfe kenan, ga jan waya tsakanin su. Sannan kuma ka ɗauki DC source, kaga batir kenan, negative da positive, in ka sa kawai sai su zuba, sai su sa wuta a nan, sai a samu magnetic field a nan wajen. Kaga wannan duk a darasi na baya mun faɗa. Duk lokacin da ka ɗauki waya, ko yaran makaranta suna yi, sai ka jona shi a jikin wani kusa haka, ko ka nannaɗa shi a jikin kusa. In ka ɗauki batir ka jona masa, wannan kusan sai ya zama mayan ƙarfe. To, shine hikiman da yake nan. Asali nan ƙarfe ne, amma an jojjona masa wajen waya a jiki. Ana jona batir, karfen nan sai ya zama mai, sai ya zama mayan ƙarfe. To, duk lokacin da ka zo ka kawo mayan ƙarfe a cikin mayan ƙarfe, kaga suna jan junansu, akwai attraction, akwai repel. To, wannan ya ja wannan, wannan ya tura wannan, wannan ya ja, sai su fara juyuwa. Juyuwan da suke kuma shine yake juya shaft. Shaft din kuma sai ka daura mara wani abu, sai ya zama moto. Lokacin da kuma kake so kamar yadda shi generator ya cire maka wuta kuma fa, to lokacin kuma sai ka zo ka bawa wayan nan din, a misali sai ka ba, me zan ce, a lokacin da kake so ka zama, ya zama a generator, shaft ɗin da yake nan ɗin zaka juya shi. Idan ka juya, ka juya, ya juya, ya juya, ya juya, sai ya cire maka wuta ta nan. Idan ka sa wuta ta nan, zai cire maka motsi ta nan. In ka juya motsi ta nan, sai ya cire maka wuta ta nan. Kaga shi ne abin da muka faɗa sama, shi moto zai iya zama generator, zai iya zama moto. Sai muka ce wannan moton shi ma ya kasu kamar haka. Shi brush DC motor ɗin ma kashi biyu ne. Akwai separately excited DC machine, ma'ana moto da machine duk abu ɗaya ne, kar ya rikitar da kai. Akwai kuma self excited DC machine, ma'ana DC motor. To, menene separately excited DC machine? A separately excited DC machine shine wanda a tsakanin field winding da armature winding babu alaka. Shine separate kenan, ba rababben abu, ba alaka a zahiri. A wannan mashin ɗin ko a wannan moto ɗin, field winding ana samun shi ne daga wani tushe daban, ba jikin mashin ɗin ba. Akwai moton da insha Allah na yi abin irin na alternator na yi sa, lokacin da muka zo practical zan nuna muku. Za ka ga field winding ɗin shi ma sai ka sa masa wuta daban, ma'ana kamar dole za ka yi amfani da batir biyu, sai dai kana da wani hikimanka za ka iya haɗawa a waje ɗaya. Amma dole lokacin da ka zo ka sa batir a jikin armature, kuma dole ka nemi field winding, shi ma sai ka bashi batir sannan su fara aiki. Ana kiransa separately excited. Kai ne za ka yi exciting ɗin a field winding ɗin sannan ya fara aiki, saɓanin self excited. To.
Self excited ma'ana, bari mu sake koma sama. Kaga nan wajen aka sa masa plus da minus. In kai wannan, to wannan in baka sa shi ma nan wajen, in baka bashi wuta plus da minus ba, bai zai aiki ba. Dole nan ma ka bashi wuta, nan ma ka bashi wuta. Ba za ka ɗauki saɓanin wanda yake haɗe din kawai ka sa wuta ɗaya ya ishe su, ko kuma dama yana da permanent magnet. Amma shi wannan ba permanent magnet bane, electromagnetic ne. Don haka electromagnet, don haka yana buƙatar menene? Sai ka sa mar wuta sai ya zama magnet. Shine bambancin su. To bari mu ga self excited DC machine. Self excited DC machine kuma shine machine ɗin da field winding ɗinsa da armature winding a haɗe suke. Sai dai kuma wannan tsarin shi ma ya kasu kashi kamar haka, ma'ana shi ma an sake raba shi. Sai muka ce akwai series wound DC machine, akwai shunt wound DC machine, akwai compound wound DC machine, ko ka ce DC machine ko ka ce DC motor, rabe-raben su. Wannan duka mun kawo shi ne min babi ƙarin ilimi, amma yawanci ko a karatu da muka yi ko a cikin wannan zaka ga ba za ka maka irin wannan ba, kawai dai sama-sama. Amma shi malami duk lokacin da zaka bashi abu, ya fi so ka bashi abu ka yi masa gyara ma in so samu ne, ma'ana ya san dai ka yi bincike ko ka yi karatu. To series DC machine, bari mu yi magana a kansa. Series DC machine shine machine ɗin da field winding ɗin da armature winding ɗinsa a jere suke a haɗin series, ma'ana haɗin jere. Don haka naɗin field winding da wa na wannan mashin ɗin ana naɗa shi ne ɗan kaɗan, amma kuma da waya mai kauri, saboda current ɗin ya fita da ƙarfi, kamar yadda za mu kalli fotonsa. Kaga in series aka haɗa su. In ka sa wuta a nan kawai shine zai shiga nan, ya shiga nan, ya zo ya shiga nan wajen, ya shiga nan, ba kamar wancan ba separate, nan ma ka sa, nan ma ka sa, saboda a rabe. Wannan fa a haɗe ne, in ka jona musu wuta ɗaya kawai shi zai tafi gaba ɗaya. Amma ana yin sa da waya mai kauri. Shunt wound DC machine kuma fa ana haɗa field winding ɗin da armature winding ɗinsa a haɗin sau, ma'ana parallel kenan. Don haka shi naɗin wayansa yana da yawa, sannan kuma current ɗinsa kaɗan ne, parallel. Kun gani an haɗa shi in parallel da wannan. In wuta ya shiga ta nan, ya shiga ta nan, kawai zai tafi, current zai shiga nan ma, kuma zai zo ya shiga nan ma. In an haɗa su in parallel ana nufin shine shunt wound, in in series ne kuma series wound. To compound kuma fa, kalmansa ma zai nuna ma. Compound wound DC machine kuma ana amfani da field winding guda biyu, ɗayan ana haɗa shi da armature a haɗin jere, ɗaya kuma a haɗin sau, ma'ana an haɗa aiki biyu kenan. Sannan kuma shi ma wannan mashin ɗin ya kasu kamar haka. Kaga shi da kansa ɗin kuma compound ɗin ya rabu kashi biyu, akwai short shunt, akwai long shunt. Short shunt inda aka haɗa ya, in aka haɗa field winding ɗin mashin ɗin da mashin ɗin nan da armature a haɗin sau, sai a kira wannan mashin ɗin da suna short shunt compound wound DC machine. Kamar yadda kake gani gashi nan an haɗa shi in series da wannan, sai aka zo aka sake kawo wannan. Idan kuma long shunt ne fa, in kuma aka haɗa field winding ɗin wannan mashin ɗin a haɗin sau tare da series field winding da armature winding, sai a kira wannan mashin ɗin da suna long shunt compound wound DC machine. Kamar yadda aka haɗa wannan in series, sai aka kawo wannan in parallel. To irin wannan rabe-raben a gaskiya shine amfanin zuwa wajen masu aiki. Ko da ka yi karatu, ya kana buƙatan ka je inda ake wargaje irin wannan motan. Su masu wargajewan su ba su sani ba. Yanzu ka zo ka ce da Allah menene shunt, menene waye DC, shi bai sani ba shi ma, sai dai kawai a aikinsa ne yana wargajewa ya haɗa wannan wannan, amma shi kuma ka tambaye sa bai sani ba. Kai kuma practice a theory ka yi karatu, an faɗa ma a makaranta, kuma baka san cikin ba. Shine hikiman da zaka ga mutum ya karatu kaɗan, ko in yayi irin a ND ɗin nan ko a university, za a tura ka ce a kai ka je wajen aiki ka koyi aikin a field nasa, ma'ana za a ce a kai ka ITF ka je kai training. To kai da ka yi karatun sai ka je ka kalle sa aikace. Yanzu haka ni.
Da nake ma wannan karatun, akwai wanda a aikace ɗin na sani, zan buɗe in faɗi wannan, amma akwai wanda in na gani sai dai kuma an sanar da ni ko kuma an sake min ƙarin bayani. To saboda haka dole kana buƙatan ka je ka san wayannan abubuwan a aikace. Brush DC motor. Menene brush DC motor? Brush DC motor, as the name suggests, brushless kai, har na ce brush, afwan, ina ɗan wasu abubuwa ne, abin ya zama biyu. Brushless or BLDC. In ka ji an ce maka brushless motor ko kuma an ce BLDC, yawanci zaka ga irin e-bike da sauransu, zaka ga bara ce ma brushless ba, sai ya ce BLDC motor. To abin da ake nufi da BL shine brushless, DC kuma ka riga ka sani. Brushless DC motor is another main type of DC motor that does not have any carbon brushes and commutators assembly. It means that input power is not supplied to the rotating part of the motor, but to stator of the motor, which in this case is made of multiple winding and the rotator is made of permanent magnet. Idan aka ce brushless DC motor, kamar da da yake gashi da Hausa ma, brushless DC motor shine motan da ba shi da brush a jikinsa. In an ce brushless, shine ma kalman Turancin yake nuna ma mara less, kaga mara brush a jikinsa. Kalma ne na Turanci da yake nufin mara brush. Kamar a ce waya, kaga muna da abin da in ka yi karatun kwamfuta ko a waya, sai a ce wannan abin ai wireless ne, ba yi da waya kenan. An ce wired connection, da waya zaka da. An ce wireless connection, ba waya, kamar yadda muke hada Bluetooth, share flash, share waye da sauransu, Xender, kaga wireless, babu waya. In an ce wired kuma fa an sa waya. To less ɗin nan kaga kore abin ne. To shi ya zan an ce brushless, kalmar ma ya nuna maka bai da brush a jikinsa, sabida sai dai yana da winding masu yawa a jikinsa, sannan yana da hall effect sensor. Hall effect sensor bainal kausaini, gashi mun kama a jikinsa, wanda yake aiki kamar ɗan jagora, wanda yake nuna wa motan yadda zai tafi. Irin wannan motan kuma baya tafiya kai tsaye har sai an saka masa controller, speed controller. Ma'ana irin e-bike ɗin nan, za ka ga su ba brush ba ne. Irin na da za ka ga akwai mai waya biyu kawai, za ka ga negative da positive, ana kiransa brush motor. Akwai irin kuma irin keke na yanzu da muke hawa, yawanci za ka ga brushless ne, ba waya biyu ba ne. Wayan da ya fita a jikin moton za ka ga wajen guda takwas, wani lokacin guda tara. Guda takwas ɗin nan, guda uku ɗin za ka sa masa wuta ne, kuma 3 phase yake buƙata. Shi baya aiki da single phase kawai ka ɗauko negative da positive ka sa, ba zai yi ba, 3 phase yake buƙata. Sannan waya ƙanana siriri guda biyar kuma yana zuwa ne kan sensor, hall sensor. To wayan nan sensor ɗin kuma ba zai yi ka ɗaura musu, don suna buƙatan wuta ne voltage 3.5 zuwa voltage 4 ko 5. To sannan kuma su ne suke ba wa mayan ƙarfen ciki ɗin, wato suke bashi kamar umarni su yi aiki su juya wannan ɗin. Don haka ba zai taɓa tafiya ba sai ka sa masa controller. Akwai abin da ake cewa brushless controller ko kuma speed controller, muna kiransa control, sai ka je ka siya, ko kuma a ce brain box. Brain box shine kwakwalwan da zai dinga sarrafa wannan ɗin. To in ba shi ka sa mar ba, ba zai tafi ba. Saɓanin brushless DC motor, ko ba controller ba komai, kawai ka ɗauko batir kana jona masa zai tafi, kawai ka sa switch ka yi amfani. Amma in dai brushless ne, dole sai ka nemi speed controller. Kuma a jikin wannan hall effect sensor da ake faɗan, guda ɗaya in ya mutu, guda uku ne a ciki, ɗaya in ya ƙone ko ya samu matsala, sai ka ga motar nan yana maka shirme, ba zai tafi ba, ya dinga yi maka rawa, yana maka wani ƙara, yana kaza. Dole har sai ka canza. In baka canza shi ba, ba zai taɓa yiwuwa ba, ko ya maka daɗi ko ya tafi, ko kuma speed ɗin ya ragu dai, abubuwa da yawa. To brushless motor shine na zamani.
Brush kuma na da. To amma yana da su ma abubuwa da yawa wanda dole sai kai, kamar yadda zaka ji a nan ko kamar yadda muka faɗa, dole sai an samar speed controller, domin irin wannan motan baya amfani da wuta guda biyu, waya guda biyu kamar brush motor. Shi yana amfani ne da waya guda uku zuwa takwas. Sannan kuma controller wannan motan yana da tsada, ma'ana brushless controller yana da tsada. Amma dai wannan motan ya fi brush motor ƙarfi, sannan ya fi shi daɗin sha'ani, kuma shi ya fi daɗewa sosai. Wannan shine irin motan da ake amfani da su a jikin keke mai tafiya da wuta, wato e-bike. Mutane suna cewa keken sola, ba sola ba ne, ƙauyanci ne ka ce keken sola. A keke mai tafiya da wuta ko keke mai batir, amma ba sola ba ne, e-bike, electric bike. Da kuma motocin zamani masu tafiya da wuta, akwai su ma e car da ake faɗa ko e-vehicle da ake faɗa, EV, e-vehicle, kayan hawa da suke tafiya da wuta ɗin nan, ko Tesla da sauransu. Duka menene irin wannan hikimar ne. Su ma suna da controller. Controller nasu ba irin namu na ƙananan ba ne, girma girma ne. In muka zo practical, insha Allah za mu nuna wani controller ma an ka ji kuɗinsa ɗin, kai zai sayi keken naka ma. Haka wani moton da sauransu. To wannan shine menene brushless DC motor. Musamman a wanda suke dan irin hawa irin wannan keken ko dan gyare-gyare karambani, ka san bambancin su. Ko da za ka siya ne, ko da za ka je ka yi bayani, ko da za ka nemi kayansa, duk wani moto wanda ka kalli waya guda biyu a jikinsa, ja da baki ko negative da positive, babu wani waya, shi ake cewa brush motor. Brush motor, duk abin da za ka siya ya kamata ka siya brush. In controller ne, ka ce a baka na brush, brush controller ko BL ko kuma ba BLDC ba, brush. In ka ce BLDC, wancan za a baka mai waya da yawa, shi kuma wannan waya biyu ne yake shiga. Shi kuma ana iya amfani da shi ko ba controller. To idan wancan ne kuma, ka tabbatar ka ce BLDC ko kuma ka ce brushless DC motor, wanda shi yana da waya takwas a jikinsa, waya guda biyar na sensor, waya guda uku na 3 phase. Shi ba ruwan shi da negative da positive waya, a kawai wuta yake buƙata layi uku. In layi ɗaya baya shiga, ba zai aiki ba. To duk wanda yake da ɗan masaniya ɓangaren ne ya kamata a yi wannan. To ga hotonsa na BLDC ɗin. Kaga shi BLDC yana da stator, wannan shine stator, a tsaye yake a waje ɗaya. Ga winding, wannan wayoyin, kaga yana da winding ɗin da yawa. To ga kuma rotor, abin da yake juyawa ɗin. To ga kuma south da north na menene magneto a jikin wannan ɗin. To lokacin da aka zo aka sa masa wuta, shi a ina ake sa masa wuta? Ba a jikin rotor ba, a jikin mai stator ake sa wutan. In aka sa wuta, sai a samu gonan mayan ƙarfe a nan, sai dinga juya. Kuma shi stator ɗin nan wajen shine kuma shi mai juya, kamar hub misali na keke, za ka ga ba cikin ba ne yake juya, hub ɗin ne yake juyuwa. Saɓanin DC motor brush haka, abin cikin ne yake juya. Wannan kuma fa na wajen hub ɗin shi yake juyuwa. To za ka ga kuma a nan za a sa wani board haka, sai a sa maka sensor guda uku a jiki. Wuta ɗin suka dawo, jikin me suke hawa? Jikin wannan hub ɗin suke hawa, jikin wannan board ɗin, sannan sai a raba su. To in sensor ɗaya ya lalace, ba zai aiki ba. Muka zo practical, insha Allah za mu nuna. To sai me coreless ko kuma ironless. In ka ce core, shine wannan karfen, less muka ce kore abu ne. In aka ce iron, shi ma wannan karfen, less korewa ne. Coreless bai da core, ko ironless ko kuma bai da iron. DC motor wanda bai da core ko bai da iron. Coreless ko kuma ironless shine motor wanda ba shi da cibiyan naɗi a jikinsa, ba cibiyan daɗi ba, cibiyan naɗi muke so mu ce, ma'ana abin da ake naɗa jan wayan a kai, shi bai da shi kwata-kwata a jikinsa, wato ba shi da core. Kawai dai ana yin naɗinsa ne kamar a gidan kuɗan zuma, ma'ana haka kamar wani soso haka ko gizo-gizo, kamar yadda gidan tautau, ta yadda zai zama yana da ƙofa a tsakiyan maimakon cibiyan da ake naɗi a kansa, ma'ana maimakon wannan core ɗin ko kuma ferrite ɗin, shi bai da wannan ferrite ɗin, kawai naɗawa ake akan iska a kai. Irin wannan nau'i na moto.
Yana da sauƙin kuɗi sosai, suna da sauƙin kuɗi saboda shi bai da cibiyar naɗi, sannan kuma baya samun matsala kamar a moto mai ƙarfi, kamar yadda mota mai ƙarfi yake samu. Sai dai kuma shi ma akwai nashi matsala. To, wannan motan kamar yadda muka faɗa yana da sauƙi amma bai da ƙarfi kamar wancan motocin. Don wannan core ɗin amfaninsa dama ya tattara ƙarfin mayan ƙarfe ɗin ya baka aikin da ake so. To amma shi wannan bai da core ɗin, ana kiransa coreless ko ironless moto. To don haka irin wannan motan bai da tsada kuma ƙarfinsa bai kai na wayancan ba. To muka tsaya a nan insha Allah ya kamata a special moto shi ma ya zama an muka sha ruwa sai mu ɗauke sa. Don haka za mu je shan ruwa sai mu dawo mu ɗauki special moto insha Allah. Wato wannan abin nan ɗin da muka faɗa, insha Allah lokacin da muka zo practical wanda muke da shi za mu nuna. Mai karatu, kar ka manta wannan karatun namu yana zuwa maka ne akan channel namu na Shaukat Computer. Idan ba ka yi musharaka ba, ka yi sharing, ka yada ga wanda musamman da suke karatun electronic ko wanda yake so ya shiga wannan duniyan ya dan san wani abu, ko da ba dan sana'a ba, dan aikinka ko na gida ko kuma kai hawi ne na electronic haka, ya kamata a ce ka san wasu abubuwa. To a game da mu kuma, kamar yadda muke maimaitawa, in kana cikin group namu na WhatsApp, insha Allah za a tura ma ko ni ko wani zai tura, ba sai kana cewa ina zan samu takardar nan da sauransu ba. To idan muka sha ruwa insha Allah za mu zo mu daura. Wassalamu alaikum.